نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Yau muna yammaci na Lahadi wanda ya zo 1 ga watan Rabi'u Thani, hijira 1443, 7 ga watan 11, 2021. Allah cikin ikonsa ya haɗa mu a cikin wannan gari mai albarka, tsohon gari mai tarihi, garin Ƙarƙarku, a cikin wannan local gamma na Sandamu a yankin Daura, cikin Katsina State a Najeriya mai albarka. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Yau shekara na 20 cir rabona da garin nan. Yanzu mai gari yake cewa, wato tun da Malam Dauda, Allah ya ji kansa da rahama, ya kawo ka garin nan kai mana wa'azi, yau shekara 20 baka dawo ba tun da ka ga Malam Dauda ya rasu. Allah ji kan Malam Dauda, ya masa rahama, ya sa ya huta. Yau dai gani a cikin garin Ƙarƙarku. Sannun ku mutanen Ƙarƙarku da kewaye. Allah ya ƙara albarka a wannan gari da zaman lafiya da alkhairi da Najeriya baki ɗaya. Abin da ya kawo mu yanzu munasaba ce ta alkhairi, walima ce ta aure na 'ya'yan muƙaddashin shugaban Izala na Ƙarƙarku Sandan Local Government, Malam Musa Abdullahi, wanda akwai ango Ja'afar Musa Ƙarƙarku da amaryarsa Maryam Musa Katsina, da kuma su Fara'u Musa Ƙarƙarku da angonta Sali Ahmad Kazaure. Wannan aure an riga an ɗaura ko? To Allah ya sa an yi a cikin nasara. Allah ya sa an yi da albarka. Allah ya ba su zaman lafiya da fahimtar juna da soyayya. Allah ya kawo ‘ya'ya da jikoki masu albarka. Allah ka sa wannan aure an yi shi kenan, ba duka, ba zagi, ba saki, ba kora. Allah ya sa mutu raba kuma a haɗa aljanna. Wanda duk ba su yi aure ba, Allah ya haɗa su da tagari. Wanda suka yi aure kuma, Allah ya zaunar da su lafiya da iyalansu. Muna godiya da kyakkyawan tara da malamai da alarammomi da 'yan agaji da 'yan hisba da kuma manyan dattijai na wannan gari da matasa da mata da yara da duk waɗanda suka ba da gudunmawa wajen zuwanmu. Muna fata Allah ya saka wa kowa da alheri. Malaman da suka gabata sun gabatar mana da jawabai Masu amfani. Mutum na farko shine Malam Muktar Dawanau, babban limamin masallacin Juma'a na masallacin Makka da ke cikin garin Dawanau, wanda kowa san aka ce Dawanau, a nan ne babbar kasuwar hatsi ta Afirka ga baki ɗaya take. Yi za ka ga malamin ƙosashe. Sannan na biyu, Alaramma gwani Malam Muhammad Zangina, wanda shine limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq, wanda yake a garin, ba a cewa Bankaura ko, a garin Doka, Sabuwar Doka, kuma shine mai makarantar Ubayi bin Ka'ab, wanda alar yara wanda suka haddace Ƙur'ani a ƙarƙashinsa sun fi 500. Daga ko'ina a faɗin duniya ana kawo masa yara suna hadda Ƙur'ani a gurinsa. Ko a shekarar da ta wuce, yara 50 ne suka haddace Alƙur'ani. To Allah ya saka masa da alheri. Sannan sai kuma Malam Sha'aibu Bici, liman masallacin Taƙawa, shi ma masallaci ne na Juma'a wanda yake a yankin garin Bici. Ya gabatar mana da wa'azi shi ma mai amfani mai kuma ratsa zuciya. Sannan sai Malam Ismaila Mangu ta ƙasar Jos, wanda wannan a gidan Malam Ismaila Idris ya girma, wanda ya kafa Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To a gidansa ya girma tun yana ɗan ƙarami. To sai kuma alarammomi ga sunan: Malam Buhari, wanda ya hawo ɗazu, shi daga Kaduna yake, mutumin yankin Birnin Gwari ne, kuma alƙali ne na kotun Musulunci, kuma alaramma ne masanin Alƙur'ani. To sannan kuma ga wani gangaren alaramma ɗin, bayan alarammomi guda biyu gangaren sun sauka. Wannan yake nuna mana muna da alarammomi masana Ƙur'ani. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara wa tilawarsu albarka, ya kuma zaunar da ita. Da yake an tattaɓa ɓangarori da dama, zan mana magana akan mu'amala. Abinda malamai suke kira mu'amala, abinda an ka yi shi daidai kake zama cikakken mutum. Idan baka yi shi daidai ba, sai a ce dabba ma ta fi ka. Mu'amalan nan tana da ɓangarori guda 10. Kowa ya karkaɗe kunnuwansa ya ji inda mu'amala take tasowa. Idan ka kyautata waɗannan ma'amaloli guda 10, to ana sa maka ran ka samu duniya mai kyau, ka samu lahira mai kyau. Domin wani zai yi asarar duniya, zai yi asarar lahira. Allah ka tsare mu. Ba nan ba can. Wani kuma zai samu nan ta kyau ta yi daɗi, kuma lahira ma ta yi kyau ta yi daɗi. Allah ka sa muna ciki. Wani zai samu nan kawai ba can, wani zai samu can kawai ba nan. To Allah sa mu samu nan ta yi kyau, can ta yi kyau. Abu na ɗaya shine mu'amalarka da Allah da ya halicce ka. Allah da ya halicce mu, ya mallake mu, ya samar da mu, yake gudanar da mu, ya cancanci mu kaɗaita shi da bauta. Ana buƙatan mu so shi fiye da yadda muke son komai, mu girmama shi fiye da yadda muke girmama komai. Sannan mu yi kwaɗayin rahamarsa, mu ji tsoron azabarsa, ko mu bauta masa da ikhlasi. Idan ya ce a yi, mu tashi mu yi cikin jin daɗi. Idan ya hana, mu hannu. Idan ya ba mu, mu gode. Idan ya hana mu, mu yi haƙuri. Idan mun yi laifi, mu yi nadama, mu ce mun tuba. Idan Allah ya maka arziki, kana cikin masu tsananin son Allah, Masu girmama Allah, masu kwaɗayin rahamar Allah, masu tsoron azabar Allah, masu bautawa Allah da ikhlasi. In an ce a yi, kana cikin masu yi. In an ce a bari, kana cikin masu bari. In an bayar, kana cikin masu godiya. In ba a samu ba, kana cikin masu haƙuri. In ka yi laifi, za ka ce, "Allah, na tuba." To ka gama arziki tsakaninka da Allah.
Allahu akbar.
Alaƙa ta biyu, alaƙarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alaƙarmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu yi imani da shi 100% cewa annabin Allah ne, manzan Allah ne, badaɗayin Allah ne, babu kamarsa a duk halittar Allah baki ɗaya. Na biyu, mu so shi fiye da yadda muke son kanmu, fiye da yadda muke son matanmu da 'ya'yanmu da dukiyanmu da malamanmu da duk duniya baki ɗaya. Ɗayanku ba shi da imani sai ya fifita san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da duk abin da yake so a faɗin duniyan nan. Kuma a ga sannan a bakinka, a gan shi a gabanka, a gan shi a jikinka, kuma a gan shi a cikin sulukinka da tarbiyyarka. Sannan dukkan labarin da manzon Allah ya bayar na an yi ko za a yi ko ana yi, ka yadda, ka gasgata, kuma ka gamsu. Dukkanin hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ka yadda da hukuncin, ka kuma karɓi hukuncin a matsayin adalci kuma a matsayin shine daidai. Sannan ka koyi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi aiki da ita, ka yaɗa ta, kuma ka yaƙi bida'a. Sannan ka girmama iyali da dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iyalan gidansa wanda suka haɗa shi karan kansa da kuma matansa da 'ya'yansa da danginsa musulmi da kuma jikokinsa. Duk waɗannan suna cikin girmama manzon Allah da kyakkyawan mu'amala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa. Duk wanda ya zagi sahabbai, Allah ya tsine masa albarka, mala'iku sun tsine masa albarka, mutane ma su taru su yi masa tofin Allah ya tsine. Man sabba ashabi fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Wanda duk ya zagi sahabbaina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsinuwar Allah ta tabbata a kansa da ta mala'iku da ta mutane baki ɗaya, kuma ba za a karɓi nafilarsa ba, ba za a karɓi farillarsa ba. Mu so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da jikokinsa, zuriyan gidan Hassan da zuriyan gidan Husaini da zuriyan Ja'far da Aqilu da Aliyu da Abbasu, duka waɗannan dangi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Banu Hashim, dukkansu mu so su, mu girmama su gwargwadon yadda shari'a ta umarce mu mu yi, ba tare da wuce gona da iri ba, ba tare da kasa gona da iri ba. Wannan haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu girmama malamai, mu ƙaunaci malamai, domin malamai magada annabawa ne. Wanda ya girmama malamai, ya mutunta malamai, yawa malamai ladabi, ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su suka ci gaba da aikin Allah da manzonsa, su suka ci gaba da yada addinin Allah da manzonsa a ban ƙasa. Da haka malamai suna da daraja addinin Musulunci. Sannan ya girmama shugabanni, shugabanni na addini, shugabanni na siyasa, shugabanni na sarauta. Kowa a girmama shi gwargwadon girman da Allah ya bashi, a kira shi da mukaminsa, a bi shi akan abin da ya dace da shari'a, a kuma yi masa nasiha akan abin da ya saba wa shari'a. La da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa wani shugaba, ya ce wa sahabbai, "Ga shugaba na naɗa muku, duk abin da ya sa ku ku yi, ku yi, duk abin da ya ce ku bari, ku bari." Sai ga ana masa biyayya makauniya.
Sai yake so ya gwada imaninsu. Sai da aka je ce ayyo itace, kafin ka ce mai an cika gurin da itace. Sai ce a hura masa wuta, aka hura wa itace wuta. Sai da wuta ta kama ranga-ranga, sai ce a shiga. Sai kowa ya tsaya, sai aka rabu biyu. Wasu na to tun da har ya samu muka yo itace, muka yadda muka yo, ya ce a kunna wuta, muka yadda muka kunna, tun da ya ce a shiga, a shiga mana. Wasu suka je za su shiga, suka ce a'a, ai abin da ya fito da mu muka ba annabi tsoron wutan ne, ya kuma wani zai zo ya kunna wuta ya ce mu shiga? Suka ce to ai an ce annabi ya ce mu bi shi, wataƙila in mun shiga wutan ma dai shi muka bin. Aka tsaya ana ja in ja har wuta ta mutu, ba a dai shiga wutan nan ba. Sai da aka dawo gida aka ce ya Rasulallah, wannan shugaba da ka naɗa mana, ka ce duk abin da ya samu mu yi mu yi, to muna bin sa dai ana tafiya. To da ya zo sai ya ce mu yo itace, muka yo itace. Ya ce a hura wuta, muka hura wuta. Ya ce a shiga, muka tsaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kun shiga? Suka ce mun shiga. Ya ce da kun shiga ba za ku fita ba. Innama da'atu fil ma'ruf. As-sam'u wa ta'a haqqun ala kulli muslimin fima ahabba wa kariha ma lam yu'mar bi ma'siyatin. Fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a lahu wala ta'a. Yace da kun shiga ba za ku fita ba. Ana biyayya ne akan shari'a. Wajibi ka ji, wajibi ka bi cikin abin da kake so da wanda ba ka so, mutuƙar ba an yi umarni ne da saɓo ba. Idan ku aka yi umarni da saɓo, to fala sam'a wala ɗa'a, ba mu ji ba balle kuma mu bin. Amma in ba wannan ba, shugabanninmu suna da haƙoƙi guda uku: nasiha, shawara, addu'a. Duk da ka je wajen shugaba, yi masa nasiha, tuna masa kujeran nan ba ta dindindin ba ce. Kujeran nan da ana dawwama a kai da ba za ta iso gare ka ba. Kujeran nan amana ce, kujeran nan nauyi ne. Duk wanda ya shugabanci sai an zo da shi a ɗaure gaban Allah, sai adalcinsa ne zai kwance shi. To tuna masa wannan, sannan kai masa addu'a, Allah ka ba shi iko ya sauke nauyin alƙawuran da ya ɗauka, ka kuma sa ya yi lafiya ya sauka lafiya cikin mutunci. Sannan kuma ka ba shi shawara inda ka ga cewa akwai rauni, ka kuma taimaka masa, ka ƙarfafa shi inda yake akwai daidai. To duk wannan yana ƙarƙashin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, haƙƙin iyaye. Idan kana son ka ga musifa tana samun ka, kana so ka ga bala'i yana hawanka, to ka saba iyayenka. Duk wanda yake saɓawa iyayensa, ko yake cin mutuncin iyayensa, ko yake sa su kuka, ko yake sa su baƙin ciki, ko yake sa su damuwa, ko ya yi watsi da su ya gudu birni har suka mutu cikin yunwa, cikin fatara, ya yi ɗirkeken gida ya saka matarsa, ya boys kwata ya saka uwarsa, ya siyo wa matarsa atamfa 'yar Ingila, ya siyo wa wato babarsa mara kyau, ya ɗaukaka darajar matarsa da 'ya'yansa, ya ƙasƙanta iyayensa, wallahi ba zai gama da duniya lafiya ba. In ka ga bala'i yana hawanka kana addu'a ya ƙi sauka, in ka ga duk sanda ka nemi aure sai an kada kai, kai ko bal kake sai an dinga cin kulab ɗinku bi ba ko ɗaya, to ka duba alaƙarka da iyayenka. In neman kuɗi kake yi, in maƙiye kanka, in maye yana kama ka, baki yana kama ka, duk alhaki ne na iyaye. Amma wallahi in ka samu kyakkyawan gamawa da iyayenka lafiya, ka taka ƙasa da kyau. Addu'ar uwa ta fi duk addu'ar malaman duniyan nan. Idan babarka ta tsine ma, in duk garin nan addu'a ake sama ba za ta yi tasiri ba. Ku tuna Malam Juraiju, Sheikh Juraiju, Wali Juraiju.
Wani babban ɗan kasuwa ne aka yi shi kafin zuwan musulunci, sai ya watsar da kasuwanci ya koma bauta. Saboda tsananin bauta da sallah har ya ƙaurace ya bar gari ya koma bayan gari, ya yi bukka, ba abin da yake sai sallah. Har saboda sallah ta ɗauke masa hankali ya daina zuwa yana gaishe da babarsa. Babar ta gaji bata gan shi ba, aka ce ɗanki yanzu ai ya zama wali, ya zama shehi, ba ma ya zuwa ya gaishe ki. Ta ce to ni bari in je in gaishe shi. Babar ta taho ta same shi yana sallah, ta ce Juraiju, sai ce Allahumma, Allahumma ummi wa salati. Allah ga baba ga sallah, wanne ya kamata ne sallata ko in kula babata? Ce kai, sallah ta fi uwa. Sai ci gaba da sallarsa. Ta sake cewa Juraiju, ya ci gaba da sallarsa. Ta yi tafiyarta. Bayan lokaci ta dawo ta same shi yana sallah, ta ce Juraiju, ya ce sallah ta tafi uwata. Aka yi haka sau uku. Sai uwan nan ta fushi ta ce to wato kenan ka watsar da ni. Ta ce Allah ina roƙonka ka haɗa shi da sharrin karuwa.
La ilaha illallah.
Ba dai malami ba ne, ka ku malami ya haɗu da sharrin karuwa, ai abu ya lalace. Ba ka aka ce ba a wani gari wani malami ya tara ɗalibai ana karatu, sai wata karuwa za ta ce akara makalla ga rawaninka da ka manta jiya a ɗakina. Ce ni? Ta ce hawa mala, ai wannan harka ce ni da kai. Ɗalibai kowa sai ɗauki littafinsa aka watse, yana inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni? Ta ce rawaninka da ka manta a ɗaki na jiya akara makalla na kawo ma. Wannan me ya gamu da me?
Jarabawa. Jarabawa. Karuwa.
Ko ba rawaninsa ba ne, nasa yana gida. To shine uwarsa ta ce Allah ya haɗa shi da sharrin karuwa. Wata ran muka tura 'yan hisba suka je suka yi operation suka kamo karuwai. To akwai wani gabjejen ɗan hisba ƙaƙƙarfan gaske. An tattaro karuwai, an ciko mota da su, aka zo aka zube sa tsakar gidan hisba. Na fito da ce waldan aiki ya yi kyau. Sai wata karuwa ta kalli ɗan hisba nan ta ce wai kai jiya ba kai ne ka kwana a ɗaki na ba? Ce ni? Ni? Ta ce kai ne mana. A kai ne. Sai ga gumi mala yana ta karo masa. Ni? Inna lillahi wa inna. Ta ce abba na gane ka mana. Hannai maka ragi. Ya ɗora. Ai kuwa ɗan hizba nan ya ruɗe na inna lillahi, duk inna lillahi. Sai ta tuntsira dariya ta ce hannawa na shi. Ta ce hannawa na shi. Ta ce ashe matsoraci ne kai. Ya ba wanda ke min sharri ina operation haka ki bata musu. Malam Juraiju malam ya ci gaba da sallah. Ibada ta yi ƙarfi, ya zama mashahuri, ana ta labarinsa a gari a ce wane kai wane Malam Juraiju. Sai wata kyakkyawar lalatacciya ta ce ni ko sai na gama da shi. Ba dai kuna yabansa ba, sai na masa sharri. Kawai sai ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta yi ƙawa, sai ta taho wajen Malam Juraiju tana murguɗa baki, tana kashe jiki. Malam Juraiju ke taukewa mutane. Malam Juraiju ya fatattake ta, ta ce in ka san wata baka san wata ba. Sai ta tafi daji ta tsaya, sai ga wani mai kiwo zai wuce, ya ganta malam kyakkyawa, ta ce zo a yi harka. Ya watsar da sandarsa ya zo ya faɗa mata, sai ta samu ciki. Da ta samu ciki sai ta koma, sai da ta haihu sai ta ɗauki ɗan, sai ta je wajen mai gari cikin jama'a ta ce ya jama'a, wannan yaron da kuke gani ɗan Juraiju ne, shi ya neme ki na haifi wannan ɗan. Jama'a suka ce malam ɗin ashe duk ashe ba wali ba ne, mutumin banza ne. A ɗebo sanduna, mai gora, mai sanda, mai gariyo, mai gatari, mai barandami, aka doshi malam. Ana zuwa aka ce sauko munafikin Allah. Kafin ya sauko an ruguza ɗakin, an rufe shi da duka, yana lafiya lafiya. Ana wato baka ma san abin da kai ba. Ya ci ɗan karen duka saboda mummuna addu'a uwa ɗin nan.
Bai fayi ba, amma addu'ar uwa ta faɗa masa. Yana fa ibada. Aka kamo shi, aka cakumo shi, aka yi wajen mai gari da shi. Ana tafiya ana ihu, malamin banza, malamin wofi. Sai kawai ya hango matan nan a tsaye, sai ya tuna ashe uwarsa ta taɓa masa mummunan addu'a. To addu'a ce ta kama. Sai ce wa mai gari, me ya faru? Ce wannan matar kawa ciki, ga ma ɗan nan da ta haifa. Ya ce to da Allah ban dama in sallah raka'a biyu. Aka ba shi dama ya yi sallah raka'a biyu, ya ɗaga hannu ya yi addu'a akan Allah ya rufa masa asiri ya kuma yafe masa alhakin uwarsa da ya ɗauka. Bayan ya gama sallah ya ce a kawo yaron. Aka kawo jaririn, sai ya taɓa cikinsa ya ce, yaro, waye babanka?
Allahu akbar.
Sai yaro ya ce ba kai ne babana ba, babana wani mai kiwo ne a daji. Sai jama'a suka ce Allahu akbar, gafata mal, Allahu akbar. Aka dinga shafa shi, Allahu akbar, Allahu akbar, ashe sharri aka wa malam, Allahu akbar. Aje kai a kawo kuɗi, a har hada kuɗi, a yi masa wata rumfa, a yi masa ta gwal ma kai. Ya ce a kuma da ita yadda take ta itace, ni na san abin da ya faru.
Allahu akbar.
To idan malami irin Juraiju wanda ya shagala da ibada ya saba wa uwarsa kuma akan sallah, wanda su a shari'arsu idan kana sallah babarka ta kira ka sai ka amsa. Mu kuma a shari'ar mu wanda kawai zai kira ka kana sallah ka amsa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. In kana sallar farilla sai Annabi ya ce wane, ka ce labbaika ya Rasulallah, ice zo, sai ka tafi. Kuma da a cikin sallan ne, ba yanke ba sallama za ka yi ba, zuwa za ka yi a cikin sallah kake, ya Rasulallah gani, je ka guri ka za ka yi kaza, ka ce to dama ka riƙe raka'a biyu ka in ka gama aikensa ka dawo sai ka zo ka ɗora ka ci gaba da biyu. Amma nafila a nan ne malamai suka yi saɓani. Yanzu na tayar da shafi'i da wutiri, sai babata ta ƙwalla min kira, ko na jita tana tari tana buƙatar ruwa, ko ta farka bata ci abinci ba tana buƙata ta da gaggawa. To malamai suka ce in yanke nafilan nan in je in saurari babata, tunda ba farilla nake yi ba. To yanzu dan Allah kowa ya duba ya ga. Ta ka ce aka gama kalla, alhamdulillahi ni babana ya mutu, babata ta mutu, don haka ni yanzu ba ni da matsala. Sai mu ce kai ne ma mai matsala. Domin wanda duk iyayensa suka mutu idan ba bai yi musu abu biyar ba har yanzu yana cikin ruwa. Na farko addu'a aƙalla sau biyar kullum. Kana yi yadda kake sallah biyar, aƙalla kullum ka ce rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Kana yi musu addu'a. Sannan na biyu, ka bincika duk bashin da ake bin su ka biya. Sannan na uku, ka bincika duk wata rigima da suka ɗauko ka je ka sulhunta, kaya nema a yafe musu. Sannan na huɗu, ka ci gaba da zumunta da ƙawayenta. In namiji ne ka ci gaba da abota da zumunta da abokansa, domin abokan babanka su ne babanninka idan babanka baya nan. Ƙawayen babanka, aminan babanka su ne babanninka idan babanka bata nan. Sannan na biyar, ka ci gaba da zumunci da danginsu na wajen uwa da dangi na wajen uba. Idan baka ci gaba da wannan biyar ɗin ba, wasu ma sukan ƙara da ka taɓa yi musu sadaka jariya, kai masallaci ko kai makaranta ko kai famfo ko kai rijiya, ka ce wannan a dinga ba iyaye na ladan. Domin Sa'adu bin Ubada ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, babata ta rasu, me kake ganin zan mata wanda za ta dinga samun lada? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka ka samar da ruwa, rijiya. Babu abin da ya fi sadaka ruwa inda ake bukatarsa, saboda ruwa a sha, ai wanka, ai wanki, ai girki, ai alwala, ai sallah, ai gini, dabba ta sha, tsuntsu ya sha, mutum ya sha. In kai ruwa to ka yi wa babarka sadaka jariya wanda ba zai yanke ba mutuƙar rijiyar nan tana nan. Ko ta kafe aka sake haƙa ta, aka sake yashe ta, to ladan zai zo ci gaba da ban mahaifanka.
Wannan in sun rasu kenan, in suna da rai kuwa har yanzu akwai aiki jajajir. Ka duba me alaƙarka da su. Shin yanzu da za a tambayi babarka a cikin 'ya'yanta wa ya fi kirki, za ta nuna ka? Da za a tambayi babanka a cikin 'ya'yansa wa ya fi kirki, zai nuna ka? In ka haka ne, kana da matsala. Abu ɗaya ne Allah ya ce ba za a wa iyaye ba: wa in jahadaka.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
A wannan aya Allah ya togance mana abin da bai yadda abu iyaye a kai ba: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce in suka yi ja in ja da kai akan kai mun shirka, ban yadda ba, amma wa sahibhuma fi duniya ma'arufan, ko da suna shirka, su suna shirka, Allah ya ce to ka kyautata musu ko da iyayenka mushrikai ne, domin ba kai kamai da su mushrikai ba, haka ka same su, ko ba za ka iya shirya da su ba in ba Allah ba. To ko iyayenka fasikai ne, ko fajirai ne, ko kafirai ne, ko tantirai ne, kai an ce ko da babanka yana shan giya ice siyo min, sai ka ce baba sai dai in kai ka gidan giya, in ka sha in ɗauko ka. Ice to bismillah, sai ka sunkuya ya hau gadon bayanka, ka kai shi gidan giya ka ajiye shi, ka koma gefe. In yayi tatil ka ce baba ka gama, ya ce hau baya, ka kawo shi. Yawa, amma siyo min, ka siyo masa, amma kai shi gurin sai ka kai shi. Wato in ka duba abin da Imamul Kurtubi ya faɗa game da iyaye, abin akwai ban tsoro. Saboda haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu rabu da iyayenmu lafiya, mu yi musu addu'a, mu kyautata musu. Uwa za ta haifi 'ya'ya 10 duk ta riƙe su, amma sai 'ya'ya 10 su kasa riƙe uwa ɗaya. Ka ji ana ni na siyo sabulu jiya, kai ba ka siyo ba, ni fa ne sai mata mai, kai yanzu ba waccan sallah ba ni ne mata atamfa ba, kai ba za ka yi ba. Ana fasin da uwa, amma ita lokacin ku 10 nan duk ta rungume ku, wani a ciki, wani a baya, wani a makaranta, wani ya tafi, wani ya karye, tana jinyar wani, wani ya hana ta bacci, wani yana shan nono, duk ta haƙura. Amma sai ku taru ku 10 ku dinga fasin, wannan yana ni ne mata jiya, kai ba za ka yi ba, kai kai mata jiya, ni ba zan shekaran jiya ba. Tana jin ku, kun kasa riƙe ta ku 10. Saboda haka mutum ya yi taka tsantsai. Ta ce alaƙa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba wani wanda yake da haƙƙi akan ka kamar iyayenka. Sannan na huɗu, matanka in ka yi aure. Idan mutum ya yi aure, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, ilimi, gida, saduwa, mutuntawa, darashtawa, kyautatawa ya hau kansa game da matarsa. Kaka kuskura matarka, an ce shaida mafi kyau da za a baka a duniya a karɓa shine shaidan matarka. Yanda za a tambayi matarka wa ya fi kirki, in ta nuna ka to ka ci. Khiyarukum khiyarukum linisa'ihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zababbunku zababbu su ne zababbu a wajen iyalansu. Haka mutum ya riƙe matarsa da kyau, ya kyautata mata iya abin da zai iya. Ita ce alaka ta nawa? Ta huɗu. Ta biyar, ‘ya'yan da ka haifa. ‘Ya'yan nan menene? Amana ne. Duk wanda ya haifi ɗa to an danka masa amana. Makarantarsa, tarbiyyarsa, iliminsa, lafiyarsa, tarbiyyarsa, duk yana wuyanka. Kai gaba ɗaya ma Allah caye ka tsare kanka da iyalanka daga wuta. Ibn Kasir ya ce ta hanyar ba su tarbiyya da ko ba su ilimi da ɗaukar nauyinsu. In ka san ba za ka iya ɗaukar nauyin ɗa in ka haife shi ba, to ka yi family planning. Yawwa, Amma ka haifi 'ya'ya 10, in an magana ka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tanakahu takatharu. Eh, tanakahu takatharu, amma ka san Annabi baya son yuyuyu, domin za yuyuyu za ta taho, zai ce qad baddalu wa ghayyaru ba'daka ya Rasulullah, fa yaqulu fasuhuqan fasuhuqan. Annabi sallallahu zai ga gayya, ce wannan gayyafa, a ce gayyaka ce, amma waɗanda ba su bi ka bai ce ai baya baya da su, bana buƙatar su. So da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, amma ku haifi 'ya'ya masu tarbiyya. In ka san ba za ka iya wa ɗanka tarbiyya ba, ka kawo shi duniya ba ci ba sha ba sutura ba magani, ka ɗora masa kwano ka ce ya tafi bara, wai ya ci da kansa. Ɗan ƙanƙanin yaro akan titi an tura shi ya ci da kansa. To wannan matsala ce. Yawwa. Sannan alaƙarka da danginka ita ce ta nawa? Zumunta. Yau ya zumunta ta waye gari ne ne? Yanzu zumunta sai me za ka kai ko me za ka karɓo? In ka ga an damu da kai a cikin dangi, a jihunka yana da nauyi. Wani ma ka manta da shi zai ce ai baka san ni ba, ai da anti da gwaggo da inna da meroto ta can hanyar muka har haɗe. Malam, ka rasa inda kuka haɗu da shi. Malam ya ga masu gidan rana a gurin ka, sai ya ƙirƙiro dangantaka ya danna ta, ya ce ai kai ɗan uwansa ne. Amma in baka da kuɗi, baka da abin bayarwa, a cikin dangin ma sai a manta da kai. Yau zumunta ta ginu akan abin duniya. Zumunta wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati, mai yanke zumunta ba shi ba aljanna. Yace man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Mai son tsawon rai, mai son arziki, ya dinga sada zumunta. Wani ya zo ya ce ya Rasulallah, ni ina da dangi, sai in je su ki zuwa, sai in musu kirki su yi min tsiya, sai in ba su sai su hana ni, in daina? Annabi ce a'a, ka ci gaba, Allah zai ɗaukaka ka a kansu. Kuma hakan da kake kamar kana ɗaukan toka ce mai zafi kana hambuɗa musu a baki, ka ci gaba, Allah zai ɗaukaka ka a kansu. To dangane ga zumunta mun kasu uku: akwai wasilu, akwai qati'u, akwai mukafi'u. Waye wasilu? Wasilu shine wanda ko ƴan uwansa ba su zo ba shi za shi, ba ruwansa da ku ku zo, amma shi za shi, zai neme ku, zai bincike ku, ya ga halin da kuke ciki a matsayinku na 'yan uwansa. Ku ba kwa masa, shi yana yi. Wasilu kenan. Shi kuma mukafi'u, ka zo in zo, in baka zo ba zan zo ba. Shi zumuntarsa ta sakayya ce, zumuntarsa ta biki ce. In ka masa ya yi maka, in baka yi masa ba shi kenan. Shi kuma ƙaƙi'u wanda ya ma daina zumuntar, ya zama babban malami, ko ya zama babban attajiri, ko ya zama babban ɗan boko, ko ya zama babban mai sarauta, ko ya zama babban ɗan siyasa, ko ya zama babban wani hamshaki da dangin ma ba su isa ya je ƙauyensu su gaisa ba, sai dai shi a zo a gaishe shi. In ma an zo ɗin ana gaishe shi yana kau da kai. Alhaji barka da kai, ya kai ne, daga ina kake? Ai da ƙauye nake. Wani ƙauyen? A ƙauyen kuma wani ƙauyen namu? Alhaji ka manta ni, ai da gwaggwa da inna da anti da wani, ai duk guri ɗaya muke. To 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 to, tsaya daga nan ina zuwa. Mutum ya zo da ɗan hatsinsa da ƴar kazarsa, ya sai da ɗan uwa a birni, kazan ma watakila bashi ya ɗauko, so ke in zai tafi ka ce ga 5,000 ga kuma wannan riga, kaga sai je biya bashin kazar da ya ɗauko kuma ya ɗan samu riba. Yawwa, raraka i kawo. To kun ga rashin zumunta yanzu, musamman da Allah ya sa muka kasu biyu, da 'yan birni da 'yan ƙauye. Asalinmu duk mutanen ƙauye ne, amma duk wanda ya shiga birni malam ya birnance sai ya manta da dangi da 'yan uwa. Akwai wanda na ce masa wai kai rabanka da zuwa ƙauyen ku yau shekara nawa? Ya ce wallahi shekara 3. Na ce to me yasa baka zuwa? Wallahi malam shiga ƙauyen ne sai kana da kuɗi. Da ka shiga suna ga muna birni, wancan ya ce kawo, wancan ya ce miko. Na ce sai ka shiga da abin da Allah ya hore ma, in ya kare ka ba su haƙuri. Amma ka daina zuwa wurin danginka saboda ka shigo birni. Na ce watakila tsiyan ma da take binka duk rashin zumuntan ne. To wannan shine me? Shine haƙƙi na shida. Haƙƙi na bakwai, maƙota. Wallahi la yu'minu Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu man la ya'munu jaruhu bawa'iqahu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na rantse muku da Allah, ba shi da imani, ba shi da imani, ba shi da imani. Sahabbai suka ce, waye? Ya ce, wanda makota ba su amince wa sharrance sharrancensa ba. Ana kuka da shi, ana kuka da kai. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda jiya imani da Allah da ranar lahira, i girmama makocinsa. Yau makota kuka suke yi. Idan mutum, musamman makotaka da mai arziki da mai sarauta da babban mutum, ya ta cutar da mutane, ba a iya masa magana. Wani ya kwatami shiga gidan mutane, wani ya taga yana leƙa makota, wani ya gangara ruwa, wani ya tare iska, wani ya sa inji shi yana shan haske, makota suna shan ƙara. Wani ya gina masai a jikin katangar wani, ya sa masa ruwa, ya sa masa naso, ya sa masa ruɓa, amma kun ba yadda za a yi magana. Wani ya tare hanya, ana kuka da shi. Wani ma ya dinga ɓata 'ya'yan makota, wani ya dinga cin zalin mutane. Makotakan nan a gona ce, a gida ne, a kasuwa ne, a rumfa ne. Duk wanda makoci ya kuka da shi, wallahi sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ina gaya muku gaskiya. Wata rana wani ya ce, ya Rasulallah, makoci na yana cutata, ya zan yi? Annabi sallallahu ya ce, fito da kayanka ƙofar gida ka tara, ka zauna a gaban kayan, duk wanda zai wuce ka gaya masa abin da ya faru. Sai mutum ya je ya kwance gado, ya kwance katifa, ya ɗebo kayayyaki duka na gidan, ya jibge a ƙofar gida, ya tsaya a kansu. Sai jama'a su, ah, lafiya? Ya ce, macuci ne makocina, amma Allah ya tsine masa. Sannu kaji, Allah ya tsine masa. Makoci ya samu labari, aka ce ga ya can wani ya tara ma jama'a suna ta tsine ma. Ya zo ya ce, dan girman Allah na tuba, mu kwashe kayan nan, dan Allah wallahi ba zan sake ba. Wannan kafin rana ta faɗi ai sai bala'i ya faɗa mun. Ya ce, to kayi alkawari? Ya ce, na yi alkawari. Ya ce, to kwashe kayan ka shiga da su. Ya ce, da so na mai sati a haka. Ka san dai duk wanda ya ganka ka tila kaya, dole zai tambaye ka dalili. Ga gado akan katifa, ga kujera akan kaza, ga risho, ga kaza, dole a tambaye ka lafiya. Ana neman labari me ya faru, ka ce makocina ne yake cutata. Wannan announcement kake. To shine ya ce, to da haka suka daidaita. Saboda haka makota ku duba, kowa ya duba makocinsa. Yaya makotanka in ka mutu? Kuma ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya da makoci har sai da na ɗauka za a sa makoci a cikin magada. Shaida farko, kana mutuwa wanda za a fara saurara makotanka. In suka ce, kai a lalle kam ai alhamdulillah, alhamdulillah ya mutu, aka ce alhamdulillah ya mutu, alhamdulillah, ka amma mun yi sa'a mugu ya mutu.
Subhanallah.
Wato mutuwar kama daɗi ce. To wannan shaidar mala'iku za su fara rubutawa. In ku aka ce Allah sarki shine Allahu akbar, mun yi su asara, la ilaha illallah, kai la haula wala quwwata illa billah. To mala'iku sai su rubuta su kai wa Allah cewa da ya mutu makota sun yi ta kuka suna takaicin mutuwarsa, kenan yana zaman lafiya da su. To wannan shaida ita za a rubuta a kai gaban Allah. So da haka mustarihun wa mustarahun minhu, ko ka huta ko an huta da kai. Nawa kenan? Sai alaƙarka da musulmi. Al-muslim akhul muslim, la yazlimuhu wa la yakhzuluhu wa la yahqiruhu. Kullul muslim haqqul muslim al sittun idza laqitahu fasallim alai. In ka haɗu da musulmi, mafi ƙaranci kai masa murmushi. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Kai masa murmushi, ka yaƙe masa haƙora, sannan ka miƙa masa hannu ku gaisa, sannan ka ce assalamu alaikum. Wannan ita ake kira miftahul alaqa. Iza da aka fa ajibhu, in ya kira ka ka amsa. Wa iza stansahaka fansah lahu, in ya nemi nasiha ka yi masa. Wa iza atisa fa hamidallah fa shammidhu, in yayi atishawa saurara ka ji me zai ce. In ya ce alhamdulillah, sai ka ce yarhamukallah, shi kuma sai ya ce yaghfirullahu lana wa lakum, ko yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Kaga alaka ta fara kyau. In yana jin yunwa, ba shi abinci. In yana jin kishirwa, ba shi ruwa. In bai da sutura, ba yi sutura. In yana buƙatar agaji, yi masa. In ba shi da lafiya, je ka gida ko asibiti ka duba shi. Ka ce Allah sarki, ashe ba ji daɗi ba, to Allah ya ƙara sauƙi. Ita dubiya tana sauƙaƙa wa mutum raɗaɗin zafi. A zo a duba ka akwai daɗi.
Ce to na gode, na gode, Allah ƙara lafiya, sannu kaji. Kuma kakai dubiya irin ta wani da ya je duba wani, ya ce Allah sarki, wani irin ciwo ne? Ya ce kaza ne. Ya ce Allah sarki, Malam Mudi ma irin ciwon da ya kashe shi kenan, Malam Isuhu ma irin wannan ciwon ne, wato rannan ma wani ya mutu da irin wannan ciwon. Sai wani ya kama shi waje ce ai ka kashe shi aka rama kalla, ya za ka zo gaban mara lafiya da ake so a dinga fatan a tashi, ka dinga cewa wani Mudi, wani Shehu, wani waye duk sun mutu, wato shi ba zai mutu kenan. Wannan ba dubiya ba ce. Yasa ake son ba a son dogon labari a wajen mamaci, a wajen mara lafiya. Da ka je dan goron ya alewa ka, dan kuɗin ka kasa ƙarƙashin fulo, ko ka zo da dan abin nan lemonka da ayaba, ka san ba wanda ya iya dubiya irin musulmi, saboda ko ya kawo ma kuɗi, ko ya maka addu'a, ko ya kawo maka lemo da ayaba. Amma an bature ne, fulawa zai kawo ma ya ɗora ma akan ƙirji ya tafiyarsa, in ma mutuwa za ka yi ka mutu. To wannan haƙƙin musulmi. In kuma an ce ya rasu, ka je a yi jana'iza da kai. Wai za ma ta fatta bi'u, wai za marida fa udhu, wai za a ɗisa fa hamidallah fa shammithu, wai za da aka fa ajibhu, wai zan tansahaka fansah lahu. A cikin littafin Minhajul Muslim na Abubakar Jazairi ya kawo haƙoƙi guda 20 da kusan huɗu wanda ya kamata duk musulmi ya kiyaye musulmi. Al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Kakka taba masa dukiya, kakka taba masa mutunci, ka kuma ka taba masa jini. Wannan haƙƙi ne na musulmi akan musulmi. Nawa kenan? Takwas. Na tara sai wanda ba musulmi ba. Idan Allah ya ƙaddari zamanka a tsakanin waɗanda ba musulmi ba, ko Kiristoci, ko Maguzawa, ko Yahudawa, to kai da kake sallah, ya za ka yi mu'amala da wanda baya sallah? Maƙocinka ne, ko ɗan uwanka ne, ko gurin aikin ku ɗaya, ko ofishin ku ɗaya, ko jam'iyyar ku ɗaya, ko gidan ku ɗaya, ko cikin ku ɗaya, ko ma babanka ne. To ya za ka yi? Shi baya sallah, kai kana yi. To wannan alaƙa ɗin a musulunci tana da muhimmanci, domin so ake ka nuna masa kai musulmi ne ta yadda zai sha'awar musulunci. Da yawa na ga maƙotan da kyakkyawan maƙotakarsu da waɗanda ba musulmi ba yasa suka shigo addinin musulunci. Kuma na ga mummuna alaƙar da ta sa wasu suka hana wasu su musulunta saboda ba su yi musu kyakkyawan alaƙa ba. Akwai wani Ibo da ya taɓa zuwa kasuwar Sabon Gari, kantin wani ya ciniki. Akwai jakarsa ta kuɗi, Iban sai manta ta a gurin, ya tafi. Iban nan bai tuna ba, shi ko mutumin nan ya zo zai rufe kanti, sai ya ga jaka, ya buɗe ya ga maƙudan kuɗi, ya ce wannan ce, sai ya aje da nufin sai ya dawo. Shi kuma Iba ya je ya nemi jaka sama da ƙasa bai ganta ba, ya yi kukansa, ya yi birgimarsa har ya haƙura. Bai ƙara waiwayo wannan layin na rumfar ba sai bayan wata 6. Sai gashi ya taho ya shigo lungu, ya ma manta ya yi ciniki a gurin. Yana cikin kanti a zaune sai ya ga giftawa Iban nan, sai ya taso, "Kai, kai, kai, come, come, come back. Are you wani? You lost your bag here. This is your bag." Na ina, ina, yes, it is it. Ya kama ya jijjiga, ya buɗe, ya ga kuɗi. Malam Iba sai ya ruɗe. Kuɗi ya haka? Ya ce yi jakarka ce ka manta a nan, tun ka ina ta neman ka na ta cigiya. Ya buɗe ya ɗebo wani kuɗi a cikin ma ka ce a musulunci ya ce in ka yi tsintuwa ka yi shekara kana cigiya, da baka zo ba sai an shekara guda muna cigiya, kuma har community naku na Ibo na sanan musu. To wannan menene haka? Ya ce musulunci kenan. Sai ce a kai shi masallaci ya musulunta.
Allahu akbar.
An yi sallah a zahar, sai ga wannan ya shigo da Ibo masallaci. Ya ce wa liman kafin a tashi, ya ce ga wannan ya zo zai karɓa addinin musulunci. Sai ya ce me yasa kake so ka musulunta? Shine ya ba da wannan kissar. Wannan ne ya jawo ni musulunci saboda na aje na manta kuɗi na a gurinsa, ya dawo min da su, kuma ya ce musulunci ne ya ce a dawo da mutum kuɗinsa.
Allahu akbar.
Shikenan sai ka ɗau kalmar shahada. Kaga yayi da'awa da me? Da musulunci.
Mu'amala mai kyau. Amma yanzu wancan da ya samu matsala, aka zo matarsa ta haihu, kuma ta haihun tana asibiti, ana neman jini a ƙara mata. Ya zo ya nemi rance a tsakanin 'yan uwansa makota musulmi da 'yan aka hana shi. Ya nemi kayansa a siyar ma aka ƙi. Yana ta zirga-zirga, ga mace a asibiti ba fito da ita ba sai an biya kuɗi. Sai wani Ibo ya hango shi, "Kai, yaya?" Ce, "Oga, ba kyau yau." Ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Mata na haihu a asibiti, ƙarin jini za a masa, kuma gashi ba kuɗi." Sai ce, "Ba matsala, my friend, nawa ne?" Ya faɗa, sai ya bashi. Ya je ya clear ɗin asibiti, ya clear komai, mace ta fito. Da aka zo suna sai ya ce a sa John. Liman ya ce, "What?" Ya ce, "John." Kamar ya John? Ya ce, "I, John ne ya taimaka min da kuɗi, ko musulmi kunki, shine zan sa wa ɗan John. Aka yi ta lallashin sa da ce, "Kai, in kuka matsa mun ma fa addinin sai." Aka ce, "A tsaya a tsaya a John din. In kuka matsa mun ma sai in fita." Aka ce, "A don Allah ka fita, a tsaya a John, za a sa John din." Ya ce, "To, a sa John din." Kun ga wal mu'allafati qulubuhum kenan. Wani da rauni, in ka bar shi cikin talauci sai ya fita. Kun ga ashe rashin mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu labari wani yaro ba Yahude ba shi da lafiya, kuma yaron dama yakan shigo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, in dai kana shiga gidansa, in bai ganka ba zai tambaya. Aka ce ba jin daɗi, ce sahabbai, "Ku zo ku raka ni. Ba Yahudan nan maƙiyi ne na ina naha, amma sai ga Annabi a ƙofar gidansa, ya mamaki, me kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama gidana?" Ya ce, "Ɗanka ne na samu labari ba shi da lafiya, shine na zo in duba shi." Aka shiga ciki, mutumin nan da ya turɓuna fuska, sai ya saki fuska ya fara murmushi. Aka je inda ɗan yake a kwance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Yaro, ya jiki?" Yaro ya ce, "Ya alhamdulillah, da sauƙi." Sai ya ga yaron yana murna, yana mamaki, kamar shi da ba kowa ba, amma a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi. Shi ma uban yana ga duk ƙiyayyar da nake wa mutumin nan, amma ya zo har gida ya duba ɗana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan farin cikin da uban yake da ɗan yake yi, dama ce fa da zaka yi wa'azi, kakka bari ta wuce. Sai ce ma ɗan, "Kai yaro, ka shiga musulunci mana." Sai yaron ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi, sai ya kalli babansa, sai ya kalli Annabi, sai ya ce, "Ati Abal Qasim." Sai ba Yahudan ya ce, "Kai, na yarje maka, bishi." Sai yaro ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Bayan kwana 3 sai yaron ya rasu. Sai ba Yahudan ya zo shi ma ya sallama, ya ce, "Ya Muhammad, na zo in sanar maka ɗana ya rasu, kuma dama ka san na yadda ya shiga addininka. To ka turo a ɗauke shi, ka je kai masa jana'iza irin ta addininku." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai, suka ɗauko shi, suka yi wanka, suka sa man likafani, Annabi ya masa sallah, aka je aka binne shi. Allahu akbar. Kyakkyawan mu'amala kenan da wanda ba musulmi ba. Shine na nawa? To sai dabbobi. Satin da ya wuce wani ya bugo min waya yana kuka, ya ce, "Wallahi malam, na yi wani abu ya dame ni." Ya ce, "Mage ce a ɗakina, sai ta zo ta yi kashi a kan kafet. Shigo wannan da zan yi cikin ɗakina, na cire takalmina, ina ɗorawa, sai na ɗora akan kashin magen nan. Wannan abu ya bani haushi. Da na laluba inda magen nan take, wato da na yi mata ƙafa, sai da ta haura katanga, sai da ta haura katanga. Na zagayanta da ita tana shure-shure, jini yana fita bakinta." Ya ce, "Wannan abu sai kuma ya bani tausayi, ina kallon magen na har ta gama shure-shure ta mutu. To ranar na ji kayi bayani cewa wata mata ta shiga wuta saboda ta ɗaure mage, ta dinga yi mata azaba, ba ci ba sha, har ta mutu a haka. Wannan abu ya bani tsoro, shine nake ta kuka tun shekaran jiya, nake buga wayarka ban same ka ba. Ni me makoma ta ne akan magen nan da na kashe?" Ce, "Subhanallah, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sai na kashe wayata. Ya ƙara bugowa, na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi." Sai ya sake rushewa da kuka. Na ce, "Ka kashe ta?" Sai ya sake fashewa da kuka. Na ce, "Magen?"
Bayan ga wani sahabi sunansa Abu Hurairata, shi magen ma yake ɗorawa akan kafaɗa, har Annabi ya sa masa Abu Huraira, amma ka kashe ta. Hi mina ɗawafina alaikum wa ɗawafat. Annabi ya ce tana taimaka mana aikin gida, ta kashe ɓeraye, ta kashe kyankyasai, ta cinye, ta kori maciji, ta kashe kunama, amma ka kashe ta. Ce wallahi malam na rasa wato me zan yi yanzu. Na ce yawwa, ka yi abu na ɗaya shine nadama. To ka tuba kuma kai ta istighfari. Dan ban san malamai sun faɗi kafara da za ka yi ko abin da za ka siya ka bayar a bakacin haka ba, amma kai ta istighfari, Allah zai yafe maka tunda kai abin ya dame ka bayan kayi. Yanzu dan Allah ku duba yadda muke mu'amala da jaki. Na'am, duk kuna akwai masu jakuna na sani. A dinga maka masa sanda, a sa wuta a ƙona shi, a ɗora masa kaya da ba zai iya tafiya ba, kuma a hau kai. Ku duba yadda muke mu'amala da shanu, yadda muke mu'amala da shanu, a ɗora masa galma, a ɗora kaya a haukan wuyansa, saboda baya magana balle ce Allah ya isa. Ku duba yadda muke riƙe kaji in za mu tafi kasuwa, kanta na kallon ƙasa, haka za a sa kajin a haka a tafi. Ku duba yadda muke mu'amala da dabbobin malam, na ci da wanda ba a ci da na gida. Ku duba yadda muke mu'amala da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ya ga wasu suna wa wata dabba azaba, ya ce Allah ya tsine waɗanda suke yin irin wannan. Wata Abdullahi dan Umar ya wuce ya ga wasu sun aje kaza suna koyan harbi a kanta, ya ce Annabi ya hana. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallama zai wuce, sai aka ga raƙumi ya fito da gudu daga cikin wata garka, sai ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, raƙumin sai ya tsaya. Sai Annabi ya haka kamar suna magana, sai ya ce ku shiga nan ku ce mai garkan nan ya fito. Ya fito ya ce kai, raƙumin nan ya kawo ƙararka, ya ce kana ɗora masa aiki da yawa, ba ka ba shi cikakken abinci ko ba ka ba shi lokacin hutu. Sai ce ya Rasulullah, wallahi kuma haka aka yi. Sai ce bari in maka sujjada. Sai Annabi ce a'a, ba a wa kowa sujjada sai Allah. Da zan umarci wani ya wani sujjada, da na ce mace ta wa mijinta sujjada, amma ka kyautata masa. Kai caye ma baya halatta kai mai yadda dabba ta zamo abin zama. Wato in dabba ta ɗauko ka ta kai ka inda kake so, to ka sauka. Irin tsayawan nan da muke tana tsaye muna kanta, shi ma an hana, ta zama kujera kenan. In ta kai ka inda kake za ku yi hira, to ku sauko. Kamar wani ya taho a jaki, ka taho a jaki, kun tsaya za ku hira, to ku sauka ƙasa. Saboda in kuka zauna a kai kuna hira, kun mai da shi kujera. To wannan ma Annabi ya hana. So babi ne mai girma a karantar da mutane yadda ake mu'amala da dabba. Wallahi wani zai gama rayuwarsa kaf yana ga yana kyautatawa, sakamakon wata dabba sai ya tafi wuta. Jakinka, kun ga dai wata mata ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare. Ku duba yadda shari'a ta hana aje kare a gida, sai dai a gona, ko na kiwo, ko na farauta, ko na gona, ko na kamfani, amma banda gidan da kake kwana da iyalanka ba za ka aje kare ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata karuwan Banu Isra'ila Allah ya yafe mata saboda ta tausayawa kare. Ta zo tana neman ruwa, ta rasa guga, sai ta shiga rijiya ta ɗebo ruwa ta sha. Za ta tafi, sai ta hango kare yana kukan ya rasa ruwa. Sai ta koma rijiyar ta ɗebo ruwa a jikin takalminta sau ciki, ta zuba wa karen ya sha. Fashakarallahu laha fagafara laha. Sai Allah ya ce mata na gode kuma na yi miki gafara. To da Allah mu duba yadda muke mu'amala a kasuwanninmu. Ka duba yadda ake saka dabbobi a cikin mota. Wata dabba tun daga nan zuwa Legas za a sa ta a ɗaure, ba abinci, ba zama, ba kaza. Wata kuma za ka ga an tafi rana a Daidaita Sahu, na ga an sa raƙumi. Na ce to wannan da aka nuna hoton, na ce wannan ya aka yi raƙumi ya shiga Daidaita Sahu? Kai da gani ka san an ci kwikwiye shi, ya sha ci kwikwiya. Ko kwanan nan za mu yi suna a gidanmu, to inda za a ɗebo ragunan guda biyu, wani sai ce mu wai a Daidaita Sahu a sako su. Na ce lissafa mun yadda za a saka rago a Daidaita Sahu. Kaga dai sai ya sha wahala, tunda shi kafa huɗu gare shi, balle a ce ya zauna.
Kuma guda biyu shaƙe su za ku kenan, ku matse su kafin ku kawo su sun mana Allah ya isa. To ba mu yadda ba, a je a nemo mota a sako su a ciki. Haka za ka ga yadda ake riƙe kaza, sai a riƙe haka, haka fa ake riƙe kaza, amma mu haka muke riƙe ta, kanta yana kallon ƙasa. Kuma haka wani ma sai ya rataya a jikin keke ta gudu. Ko kai aka yi maka wannan ratayen kafin a je titi, wallahi sai dai.